Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana.
Khadija.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana.
Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Khadija. Yi shiru ki yi haƙuri Khadija, mahaƙurci mawadaci. Lallai na san abin ya munana tunda har kika zo gidan nan kina wannan kuka. Ki yi haƙuri don na san ke ma abuciya haƙuri ce. Yi haƙuri ki daina kukan haka nan. Kuma na ji daɗi sosai da kika zo nan gidan da kika taho da wannan muzantawar da Bashir yi miki. Kin zo inda za a share miki hawaye, ki yi haƙuri kin ji ko? Tabbas Hadiza kin nuna cewa ni uwa ce gare ki. Yi haƙuri kin ji? Share hawayenki ki daina kukan nan, kakkanki yayi ciwo. Ina zuwa. Salamu alaikum. Aminu. Ka nemo Bashir ku zo yanzu gida, ina son ganin ku. Au kuna ma gidan Bashir ɗin tare? To shi kenan ku jira ni ga nan zuwa yanzu. Khadija, bari in je in canza kayana kin ji ko? In zo mu tafi, haƙuri.
Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato ta kan.
Kaga Burhana, zaman asibitin nan murar da na shaƙa ana maganin ₦2,000 ba zai warkar da ita ba.
To ya za a yi kawo?
Yi yasa nake gwagwada a hanci na wannan.
To ka dai ba hankali, ka gwagwada da yawa.
Kai dai kawai, kai dai a yi sha'ani.
A dai ba hankali kawo, ka gwagwada da yawa.
A ga wannan maganin shine za ku je ku nemo. Sai dai ku je wancan babban pharmacy.
Ya?
Eh, saboda wannan magungunan jikin shi ya riga ya saba da manyan magani.
Subhanallah.
Saboda haka shi yasa dole sai an je an sayi wancan manyan magani.
To daftan, likita dole jiki ya saba da manyan magani. Paracetamol ɗin nan ba zai masa aiki ba saboda shaye-shayen banzan da yake. Ya daina aiki kaji. Kaji magunguna ma da bature ya yi sun daina aiki a jikinsa kaf. Sai manyan sai an je kaji inda aka ce ko ina ya ce ba babban dai waje ne za a je a nema.
To yanzu kawo, ina za a samu wannan kuɗin?
Kaga Burhana, sisin kwabo bana magani, sisin kwabo kwandala bana magani, ƙarfi na ya ƙare wallahi.
To kai za a samu wani abu a wurinka?
Me? Ba abin da za ka samu empty. Haka na shigo asibitin nan komai na yana cikin mota.
Wannan banzan abin da suka samu ne shine ma a jikina yanzu, ba abin da zaka samu in ba shi ba.
To ai ba za ka samu komai a wajensa ba. Ba komai ya ƙare, ba buhun, babu komai wallahi. Burhana, ina zuwa Burhana. Ai ga wata shawara. Ina saniyarsa?
Me?
Saniyarka don ubanka nake. A sayar a je a suwa masa maganin.
Ai abin da za a yi kenan.
Saniya ta.
Saniyarka.
Billahi allazi la ilaha illa hu, duk mahalukin da ya sake taɓa wannan saniyar, na rantse da Allah sai na kaddaman mai kowaye shi.
Dan Allah burma. Burma don ubanka ka burma. Burma. Burma don ubanka.
Kawu.
Burma don
Wallahi tallahi ba ta nan ne. Wai kamu.
Kai kake tsoron
Wai ni kwaro. Wai ni kwaro ni ake gaya wannan dan an ganna ganin asibiti a kwance.
Saniyar banza, saniyar ofi, saniyar kaɗin iska. Hegiyar saniyar da rama, ko ni na fi ta ƙiba hegiyar saniyar. Inda za a yanka na a yanka ta, sai na fi ta rama.
Kawo rabu da shi, wuce mu je.
Ɗan iskan banza, ɗan iskan
Saniya ya kai. Na rantse da girman Allah, wai ni kwaro ni aka yi wannan abin, idan ba ya na babbar ma mutum ya mutu ba, Allah ya tsiran albarka kai ni.
Aminu.
Hajiya.
Wallahi yarinyar nan Khadija ta nuna min lalle uwa ce ni gare ta. Ta fitar da ni kunya, sannan kuma ta nuna na isa da ita. Yanzu kai Bashir, har kana da bakin da zaka buɗe kai gorin uba? Kai co.
Hajiya, ni dai wannan al'amuran so nake yi a ci gaba da yi masa addu'a. Sana kuma muna neman alfarma a yi haƙuri Khadija ta koma ɗakinta.
Abin da nake so da ku yanzu, ku tashi ku fita, ku ƙyale Khadija ta kwanta ta huta.
Mama, dan Allah dan annabi mama ki haƙuri, ki yafe mini. Amma mama, gaskiyar magana, Aminu ina da buƙatar in ƙara aure.
Hajiya, kin ji ko? Dama dan za ka ƙara aure ne kake ci mun mutunci, kake mun wannan wulakancin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Please, Khadija, ki yi haƙuri. Ba da ke yake wannan magana ba, da ni yake yi. Ki ƙyale shi.
Ku dakace ni. Maganar gaskiya Bashir, ya kamata ka dakata da magana auren nan. Yanzu ba lokacin da ya kamata ƙara aure ba ne ba. Eh yes, ba an ce ƙara aurenka haramun ba ne ba. Amma dai ka jinkirta zuwa gaba.
Aminu, gaskiya Aminu ba ka yi min adalci. Aminu, ni ban san me yasa ba ka yi min adalci a rayuwa ba.
Aminu, don Allah ku tashi ku fita, ku tafi da daddare kwa dawo. Ku ƙyale yarinyar nan da huzunan da kuka kunsa mata, da wannan yaron munafiki ya kunsa mata a cikin zuciya, ta ji da raɗaɗin abin da take ji yanzu. Ka ji ko? Ku je kwa dawo da daddare.
Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato ta kan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Khadija, ki yi haƙuri. Tashi ki gani, kin ji? Ki je kicin. Ki je ki ɗebo min ruwa mai ɗan sanyi, zuciyata ta farfasa take yi.
Insha Allah.
Sal.
Allah, dukkanin mutanen da suke ganin cewar muna da wani abu a hannunmu su zo kan mu su tsaya don mu ba su, Allah ka ba su daga gare ka.
Kai malam. Ka ba mu abin nan. Kai malam, da na dogo addu'a kiyadu muke so.
Allah, yanda ka ba mu, Allah ka ba su. Allah ka shiri matasanmu, Allah ka zama da mu lafiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka shiri bayan mu, Allah ka shiri matasanmu, Allah ka zama da ƙasar mu lafiya.
Kamar na waye ka wani waje fa.
To, haka ne, ni ma kamar na ma kallon sani, kamar mun taɓa zama a kudu tare da kai.
Kwarai da gaske, a ƙarƙashin gada.
To bawan Allah, kada mu ɓata muku lokaci, nan akwai kamar 200,000 a hannuna, zan iya ɗauko ta in baku. Duk Da na ga abin naku yanzu ba sai dare ma yau kuke shigowa.
A wannan duka ba su. Tunda na zo na same ka haka, yanayin da na iske ka ba haka na san ka ba.
Gaskiya.
Sanin da na ma a da, kai mutum ne wanda kake irin halayya tamu, halayya mara kyau. Yanzu na zo na tarar da kai ka zama mutumin kirki, ka canja, ka kama hanyar Allah. To don haka ba za mu amshi ko naira taka ba. Ka kwantar da hankalinka. Kai, mu je. Mu je.
To malam, ka je abin da muke da buƙata, saboda ba na so a ci amanar yarinyar nan. Shi yasa muka zo wajen ka domin ka taimake mu, saboda kwata-kwata ni auren nan ba na so ya yi shi. Taimaka.
Gaskiya ne Hajiya, na fahimci bayananki, kuma insha Allah zan taya ki addu'a.
To alhamdulillah.
Amma Hajiya, ina so kuma ku yi addu'a.
A'a, insha Allah.
Sai dai ƙarin haske.
To.
Hajiya, ta yaya zan haramta mai abin da Allah ya halasta mishi? Wannan bani da iko a kan shi. Malama, menene sunanki?
Sunana Khadija.
Na'am. Aiko Malama Khadija, sunan naki babba ne. Na daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dana na Khadija ita ce ta farko, kuma ta hidimta mishi da dukiyarta da jikinta. Akwai wasu tambayoyi da zan yi maki. Ina so ki ji tsoron Allah, ki faɗa mini gaskiya. Shin ko akwai wani haƙƙi da ya rataye a kan mijinki dangane da zamanku na aure wanda baya biya miki shi, ko bibiyar matan banza a waje?
Gaskiya babu ko ɗaya. Yana sauke mana haƙƙin dukkan abin da ya rataya kan shi. Kuma yana kamun kansa, alhamdulillahi. Duk wani abu da zan buƙata na auratayya, na zamantakewa, yana yi. Ga Hajiya, ke ce shaida. Ban da matsala da shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, Allahu akbar.
Ke ce mahaifiyar shi?
Ƙwarai da gaske, ai ɗana ne na ciki na.
Na'am, hukumallahu la ajabu. Malama Khadija.
Na'am malam.
Kira na gare ku, ku bar shi yayi auren shi, tunda Allah bai haramta mishi ba. Abin mamaki, mata kuna da wata ɗabi'a, sai ku ce ban rage shi da komai ba. Wannan ba hujja ba ce. Allah ya halasta mishi daga 1 zuwa 4. Ina ganin tunda babu waccan matsalar, a bar shi ya auren shi, ba mu san me Allah ya ɓoye ba.
Malam, na fahimce ka. Hajiya, mu yi haƙuri. Mu bar wa Allah lamarin shi. Mu bar shi ya auren shi. Mu je mu yi masa addu'a. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya gaba ɗaya mu. Allah Ubangiji ya ba shi ikon yi mana adalci a tsakaninmu. Amma mu yi haƙuri.
To amin ya Allah. Allah ka har wahidin abun nufa da buƙata. To Allah ya shige mana gaba, mun gode malam.
To alhamdulillah.
Dama abin nan ne muka ɗan riko.
To alhamdulillah. To Haji, Allah ya saka da alkhairi. Har da hidima. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya rufa asiri. Allah ya dawwamar da sitira. Allah ya dawwamar da sitira.
Amin. Ga kuma wannan malam dan abin sadaka ne.
To madalla.
Mun gode.
Madalla.
A dai ta sa mu a addu'a malam.
Insha Allah. Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To madalla, a sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Kai mama.
A oga.
Gaskiya idan ra'ayina ya zo ɗaya da naku, ya kamata mu tattara makaman nan mu watsas.
Wannan haka yake.
Sai mu je mu samu kuɗi, mu yi caca, mu bi mata, mu sha giya. Babu wani abu da muke da yake amfanin mu.
Gaskiya ne.
Abin da na duba na gani kenan.
Gaskiya ne oga, yanzu kaga ya kamata fa a ce fa mu je fa mu riga yin, kaga duk abokanan mu suna sallah, mu ba ma yi oga.
Haka yake.
Yanzu da abokanan mu sun yi aure, sun haihu, sun haifi ɗiya.
Kwarai.
Kuma kaga ba mu da kowa sai ɗiya a bariki.
Haka yake.
To gaskiya oga, wannan maganan ya kamata a ce mu je wajen malamai su yi mana karatun yadda duniya take.
Gaskiya abin da ya kamata kenan, tunda sabgan nan kaga dai babu riba.
Wannan haka yake oga.
Yin ta muke yi ba mu ci gaba.
Kwarai da gaske.
Kullum kawai sai dai mu bi mata mu yi harkokin banza.
Gaskiya ne oga.
Ina amfani?
Bai dace ba kuma haka.
Kawai mu ajiye makamai mu tuba.
To shikenan oga.
Yau.
An gama.
Mu je mu samu abokan aikin a tattauna.
Je oga.
Aminu, ga mata abokinka nan na dawo da ita. Ku dubi girman Allah, ku riƙe ta bisa ga amana da gaskiya. Banda cin mutunci, kaɗin sake in ƙara jin an ce wannan yarinya an mata wulaƙanci a cikin gidan nan. Magana auren shi ba hana shi za a yi ba, tunda Allah ne ya wajabta mai, huɗu ma aka ce ya yi.
Gaskiya ne.
Amma ya tabbatar da cewa ya yi adalci a tsakaninsu. Ai kuna ji ko?
Hajiya, na lura kin yi fushi da ni. San Allah mama ki yafe mini. Wallahi akasi muka samu ni da Khadija. Ba ni da burin da zan wulaƙanta ta.
Ba komai. Na yafe maka Bashir, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Haka ne.
Dan Allah mijina, kai haƙuri. Kai haƙuri, hakan ba zai ƙara kasancewa ba.
Khadija, na yafe miki. Duniya da lahira. Khadija, kin san ina son ki. Kin san idan kika cire mama a duniya kina ɗaya daga abin da nake so Khadija. Wannan ma sharrin shaiɗan ne ya shiga tsakanin mu da ke. Amma Khadija.
To ka gani. Ai yanzu idan zaka tara mata 100, ita Khadija extraordinary ce.
Gaskiya ne.
Wato ita ta daban ce.
Ta musamman. Gaskiya ne.
Khadija ga taƙawa, ga kyautata ibada, Khadija ga biyayya gurin miji, hatta ni ba ni cewa ga laifin da Khadija ta yi min. Amma idan wannan tantirin ya shuka mata sababi ko ya barka mata irin iskancin shi wanda ya iya, ina take zuwa? Ba ta nufarsu, ni take zuwa ta gayawa.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Aikin hankali ne. To da Allah a riƙe ta bisa ga amana da gaskiya.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu mama, wani abu ba zai kuma faruwa ko shiga tsakanina da ita ba.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara muku zaman lafiya.